Part 7, President ɗin Ukraine ya fito ya yi magana. Ya ce yana mamakin da har akwai mutanen da suke jin daɗin abin da ke faruwa a ƙasarsa. Ya ce abin yana ɓata masa rai ya ga mutane suna bin bayan President Putin. Ya ce in dai har zaka ji daɗin abin da ke faruwa a Ukraine yanzu, to ka bincike ƙwaƙwalwarka, ka bincike hankalinka. Ya ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, domin mutane kawai suna judging da abin da suka gani a zahiri ne. A inda na karanto labarin, ya ce tun da aka bashi yanci ko tun da aka raba Rasha da Ukraine, Ukraine ba taɓa yin abin kanta ba. Daga Ukraine ta ɗauko za ta yi wani abu na ci gaban kanta, shugabannin Rasha za su hana su daƙile ta a ƙasa. Musamman idan shugabannin Rasha sun ga wannan abin zai ɗan taɓa su. Kuma ya shaida da cewa ba su isa su yi wani abu da kansu ba ko abin kansu ba sai Rasha ta fito ta yi saka musu baki. Kuma ya shaida da cewa shugabannin Rasha sun mayar da Ukraine kamar wata 'yar ƙaramar state a cikin ƙasarsu, kuma Ukraine ƙasa ce. Ya ce ta ya za a ce ina shugaban ƙasa a ƙasa ta, idan na yanke doka ba za ta yanku ba sai wani shugaban wata ƙasar ya zo ya yanke min ita ta yanku? Ya ce ai abin da sake, yanzu mutanen ƙasarsa duka an kore su da ƙasarsu ta gado, sun tafi wata ƙasar gudun hijira. Kuma ya ce ba don komai ba saboda zaluncin da wata ƙasar suke musu. Kuma a inda na karanto ya ƙara shira da cewa ko a yi haka aka bar Ukraine, an gama da gargaza tattalin arzikinta, kafin ta farfado za ta ɗau lokaci. Domin duka wasu kayan sana'a, shaguna da komai da komai duk an rufe a wasu manyan garuruwa. Kuma ya ce shi a ganin shi shiga ƙungiyar NATO shine zai zama masa 'yanci, zai samu masa 'yanci a ƙasarsa. A ƙasar labarin an samu waɗanda suka bashi martani da yawa, har da masu cewa suka ce masa kai ne zaka je ka zauna ka ƙara tunani, ba ga yadda America ta rage wa Germany da kuma France power ba? Sun ce masa abin da babba ya hango, yaro ko zai hau dutsen Dala da Goron Dutse ba zai hango shi ba. Yanzu idan ka kuskura kashe ƙungiyar nan, America za ta kwashe sojinku ta turo nata daga America, kuma idan ta turo su ba wai an rage muku albashi ba ne ba, ku za ku dinga biyan America albashi ya mafi kuɗin da za ku dinga biyan naku sojin albashi. Har suka ba da misali suka ce idan ka so ƙasashen Germany ko France, ba za ka taɓa ganin soja ɗan Germany ba, duka sojin daga America ake turo su su zo su yi gadin Germany. Suka tabbatar masa da cewa kai haka kake so yanzu ƙasar ka ta koma? A halin yanzu dai ga manyan ƙasashen da suke bin bayan Ukraine, ga kuma manyan ƙasashen da suke bin bayan Rasha. Hausawa sun ce biki na farar kaza waye gayyaci angulu ƴar kwal uba. Sai ga 'yan Afirkan mu ta gado wai su ma har da su a dangwala zaɓen wanda suke bin baya da wanda ba sa bin baya. Na ga sakamakon zaɓen ƙasashen Afirka a site da yawa, amma ban tabbatar da sahihancin shi ba, amma ga na BBC Hausa zan nuna muku gani. Wani ɗan comment ya ce waɗannan su ne ƙasashen da suka shishigi suka ce wai su ba sa bin bayan kutsen da aka yi. Gashi nan in kun gani, sai ga Najeriya, ga Niger a cikinsu, har da Ghana ma tsindin. Ba yi na faɗa ba, wani ɗan Afirka ne ya faɗa, ya ce ai wannan kwala kai a faranti da cusa kai a ciyawa ne, abin nan an ce bai shafi Afirka ba, me naku na wani cewa kun yadda ko ba ku yadda ba? Ƙasar Eritrea ta ce ta amince da kutsen da aka yi. Waɗannan su ne suka ce wannan ba faɗansu ba ne, ba ruwansu, ba su yi wani zaɓe ba. Waɗannan na ƙasa kuma suka ce ba sa bin bayan kowa. A ƙarshe, idan kun ji wani abun ba daidai ba ku gyara mana a comment section, za mu ƙaru, za mu ilmantu. Ma haɗu a part 7.